Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi shiri ne da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A har kullum dai sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada, shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi shiri ne da kan gayyaci masana a fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure, ta hanyar zakulo muku wani maudu'i da ya yamutsa hazo a Najeriya, wasu lokacin ma da ƙasashen ƙetare, ko in ce a ƙasashen ƙetare. To a yau ma mun ɗauko muku maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri kuma a cikin wannan zaure, wanda shine turka-turka wato ta jihar Rivers tsakanin Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, da gwamnan jihar wato Siminalayi Fubara, inda kuma za mu tattauna ne da baƙon da muka gayyato muku a wannan mako, wato Comrade Abubakar Baffa, shugaban kamfanin Mirwa Motors da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma tsohon ɗan takarar majalisar wakilai a zauren majalisar wato a tarayya da ke nan babban birnin tarayya Abuja a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar nan ta NNPP. Da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shirin, amma kafin mu shiga shirin kai tsaye, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga cikin shirin gadan-gadan. Comrade, barka da shigowa cikin shirin kai tsaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da rana.
Na'am, da fatan an shigo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Na'am, a 'yan makonnin nan dai ana ta samun sakato sakatsi tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar sa wato Siminalayi Fubara kan waɗansu abubuwa da ke da alaƙa da shugabanci, ko kuma in ce da ubangidanci, ya ce sai ka bar kaza saboda ni ne na kawo ka, ko kuma kana jam'iyyata, dole sai na ma ƙarfa ƙarfa na sa ka abin da baka yi niyyar yi ba, ko kuma na yi katsalandan a harkokin tafiyar da gwamnatinka. A da me za ka fara dangane da wannan rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a halin yanzu?
To alhamdulillah, Malam Saifu, wato ba komai ba ne ai, son zuciya ne.
Na'am.
Son zuciya ne kusan duk tsofin gwamnoni da suka gama gwamnati suke da shi.
Na'am.
Ka yi gwamnati shekara 8. Har yanzu kuma baka nan, ka gama ka tafi. Har yanzu kuma kana so ka sake juya gwamnati mai ci da take kai. So kaga ina ganin kamar akwai, ai ya ma wuce son zuciya ma inda abin da za a iya kwatanta shi.
Na'am.
Allah ya baka gwamnati, a zaɓe ka ka yi shekara 4, a sake zaɓen ka ka yi shekara 4. Ka tafi kuma har yanzu kai kake so shi gwamnan da yake kai ka dinga juya shi. Ai ko ɗan da ka haifa a cikinka, ina ganin kamar abu ne wanda zai yi wahala ɗin.
Kaman ba ka ganin cewa irin gwagwarmaya da aka sha da kuma a irin sadaukarwa da suka yi ta hanyar zuwa su nuna mutum kuma su kashe mai maɗuɗan kuɗaɗe domin ya tsaya wannan takarar, kuma a ce ba za su bayar da umarni ba a matsayinsu na iyayen gidan wanda suka sahalewa wannan mutumin ya hau kan wannan mukami?
A'a, babu maganan batun ubangidanci a siyasa. Ka gani nan? Ba ni da ubangida a siyasa.
Na'am.
Duk inda ka ji ana maganar ubangidanci a siyasa, to zalunci ne da son zuciya.
Na'am.
Maganar gaskiya kenan. Babu yanda za a yi, ai jam'iyya haɗaka ce, gamayya ce. Za a haɗu a tantance ɗan takara. Wataƙila 'yan jam'iyya su ce wane shi kaɗai muke so, wataƙila a ce a'a, a zo a yi menene, zaɓen fidda gwani. 'Yan jam'iyya masu delegate su zo su a yi zaɓe. Idan aka zaɓa ka samu, dama ai haɗuwa za a yi, mutane su mara ma baya. Kuma mutane ne za su dangwala maka ka zama. So bayan da za a yi mutane su dangwala maka ƙuri'a kuma ka juya wai wani yana baka umarni. Kana ɗaukan umarninsa ka ce da shi za ka yi mutane aiki. Alhaji, akwai son zuciya kuma zalunci ne zai shiga.
To amma ba butulci ne hakan ba, biyo bayan cewa duk mutumin fa da ya ɗauko ka, ya kashe ma kuɗaɗe, ya ɗora ka, ka zama wannan mutumin da ka zama, ko ka kasance cewa kai ne kake jagorantar al'umma a jihar ka ko a ƙasa baki ɗaya. A ce ka ƙi karɓar umarninsa ko kuma ka ƙi karɓar wani abin da ya zo ma da shi, anya ba butulci ne wannan ba a wani ɓangaren?
Babu magana butulci a nan. Bari in ɗauko maka ita batun magana jihar Rivers ɗin da muke yi. Ai ba ɗauko shi aka yi ba. Kai kake tunanin an ɗauko shi ne, ba ɗauko shi aka yi ba. Accountant general ɗinsa ne, tare suka yi gwamnati throughout suka gama. Aka zo aka yi anointing ɗinsa ya zama ɗan takara, aka zo aka zaɓe shi, sai yake tsammanin ya juya shi. Kar ka manta ba yaronsa ba ne, ko kana tunanin wai sun yi aiki tare? Ka je ka binciki tarihi ka ji, shi da bakinsa za ka ji yana maganganu, mutanen da ya taimaka a rayuwa, mutanen da ya ci da su, ya ci da iyalansu, mutanen da ya biya musu kuɗin haya na gidajensu, mutanen da ya taimake su a rayuwa suka ginu suka zama wani abu. Shine kuma yau dan Allah ya ba su dama su zo sun yi gwamnati tare da shi, sun gama, Allah ya kawo shi ya zama gwamna, kuma ake so sai an juya shi. Malam, in ba san zuciya ba, bari in gaya maka, ministan FCT ya fi kowane gwamna da yake Najeriya. Ya fi kowane gwamna, ni nake gaya maka, ko gwamnan Lagos bai kai ministan FCT ba. Ka je ka duba budgetary allocation da ake bayarwa a FCT da revenue da suke da shi a FCT. Ba fa wanda yake saka maka ido, ba shi fa da majalisa, ba mai masa check and balances. Sai dai majalisar tarayya, budget defense kawai suke zuwa, ba wanda yake kiran ministan babban birnin tarayya Abuja ya tuhume shi me yayi me yayi, babu. Bai da 'yan majalisar jiha. Mandate sakatarorinsa duka na sauran kamar ministries ɗinsa, sakatarorinsa da suke wannan guraren, shi yake ɗaukowa ya naɗa kayansa yadda ya ga dama yake yi. Damar da yake da ita a babban birnin tarayya ta fi ta jihar Rivers. Amma son zuciya ne ƙarara ake so a nuna, kuma ba komai ba ne, zalunci ne ai ta fito. Shi ba a jam'iyya mai mulki ta ƙasa yake ba gwamnan. Inda a ce jam'iyyar su ɗaya, ai duk ba za a bari haka ya faru ba. Ka duba abin da aka dinga yi, wulaƙancin da aka dinga masa. Tun watan 7, 19 ga watan 7, aka je kotu, aka nemi court order, aka sa hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta fita daga batun maganar abin da ya shafi al'amuransu, kuma aka ce musu kar su yi zaɓe. Kar ka manta, kowane gwamna da yake Najeriya nan shi yake da dama ya zaɓensa. Ai ba shi kaɗai ba ne, gwamnoni tun bara wasu suka yi zaɓen local government, wasu bana suka yi wannan. Su ma an yi zaɓen su tare da, akwai jihar da aka yi zaɓen su tare a arewa a nan. Ita jihar Rivers, ranar Asabar ta gabata tare aka yi zaɓen su da wace jiha ne?
Akwai jihar
Akwai jihar da aka yi, jihar Jigawa. Tare aka yi zaɓen su a jihar Jigawa. Don me yasa yadda aka ba jihar Jigawa tsaro? To Alhaji, a ina ma aka taɓa yin zaɓe a ce jami'an tsaro ba za su shiga ba? Mugunta ce kawai aka shirya masa saboda ana so a lalata masa gwamnati. Wannan shine magana gaskiya. Yanzu ka duba wulakancin da aka masa. Hukumar 'yan sanda ce fa take bin sa yana tafiya a kafa, tana fesa masa tear gas, abun hayakin barkonon tsohuwa. Gwamna mai ci, zababben gwamna. Bari in gaya maka wani abu, ba wanda ya isa min wannan. Yau a ce ina gwamna, wallahi babu wata hukuma ta isa ta min wannan. Zaɓa ta aka yi, yanda aka zaɓe ni haka aka zaɓi shugaban ƙasa. Akwai wata kalma da gwamnan Bauchi yake faɗa, ya ce gwamnoni su ne landlord. Ai kowane ɗan jiha yana zama a ƙarƙashin jiha ne. Kowane ɗan adam da yake Najeriya a ƙarƙashin jiha yake. Local government suna ƙarƙashin jihohi ne. Saboda haka ita kanta federal government tanan ce, yar haya ce ita ma a Najeriya. Ita kanta gwamnatin tarayyar yar haya ce. Ai demokaradiyya ake yi, demokaradiyya kuma federalism ake yi. Gwamna Allah ya ba dama, ya ba shi haƙƙi akan jihar. Wannan ya sa a lokuta da dama da ake magana a yi state police, a yi state police, ba komai ba ne, ana so ne kowace jiha, kamar yadda America take da dama, take da hukumominta na binciken cikin farin kaya da na jami'an masu ɗamara, a Najeriya ma a samu haka. Amma tsoron da muke yi, zalunci da son zuciyar gwamnoni, ake jin tsoro kar su dinga amfani da wannan hukumar 'yan sandan na jihohi suna murɗe zaɓe ko ana cin zarafin 'yan adawa. Wannan dalilin ne yasa aka daɗe ana ta adawa da wannan maganar. Amma ba haka ba, ta yaya za a ce ita hukumar 'yan sanda ta ƙasa, ita Allah ya ɗora haƙƙin ta kula da lafiya, ta ɗare rayukan mutane da dukiyoyinsu, amma wai ita ce fa ake zuwa?
Tukunna waye ma ya kai karar? Waye ya nemo court order kar 'yan sanda su fita daga batun harkar abin da ya shafi gwamnatin Rivers da zaɓenta?
Na'am, wannan abu da aka yi wa shi gwamnan jihar Rivers ɗin, Comrade, a yaya za ka misalta shi a wannan mulki da muke yi na demokuraɗiyya? Shin ana yi wa demokuraɗiyya karan tsaye ne, ko kuma ana nuna cewa demokuraɗiyya akwai wani hurumi da waɗansu suke ketawa kuma ba a iya ladabtar da su?
To, magana gaskiya, demokuraɗiyyar da muka aro ake yi a Najeriya, amma a zahirance ba demokuraɗiyyar ba ce, kama karya ce. A zahiriya abin da yake faruwa kama karya ce. Yadda shugaban ƙasa yake da fawa a ƙasarsa, haka gwamna yake da fawa a jiharsa. Kuma haka kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba wa jami'an tsaro dama da su ko haƙƙi a kan su taimaki gwamnatin da take jiha, a taimaka mata ta yi abubuwanta cikin zaman lafiya, cikin lumana, ba tare da an tada hankali, an tada tarzoma kowa ba. Amma ka duba abin da ya faru, wai wani abin takaici, abin kunya, an tura jami'an tsaro sun je su wai sun rufe sakatariyoyi na local government guda 23 da ke jihar Rivers. Duk duniya ina aka taɓa yin haka in ba kama karya ba? Kuma wai ana so a yi amfani da 'yan majalisu, sai a bankara, a tsige shi kakakin majalisa, sannan a naɗa wani, sannan a tsige gwamna.
Amma fa an ce wato wata kotu ce a nan babban birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin kar a gudanar da zaɓe, kuma kar 'yan sanda su bayar da kariya a yayin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Ba ka ganin cewa su sun bi umarnin gwamnatin tarayya ne, ko in ce sun bi umarnin ita wannan kotu da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shi yasa ba suka ƙaurace wa waɗancan zaɓe da kuma kula da inda ake gudanar da zaɓen a matsayinsu na jami'an tsaro?
Na tambaye ka a baya, waye ya kai ƙarar? Waye ya kai ƙarar tukuna? Me isa da aka yi zaɓe a jihar Jigawa, me isa can ba a ce ita daga nan Abujan kotun da ta ba da waccan a hana zaɓe a Rivers, me yasa bata hana a Jigawa ba?
Amma ana zargin cewa za a samu hayaniya ne da rikice-rikice, shi yasa.
Alhaji, babu magana hayaniya. Hayaniyar a Abuja ake shirya ta.
To kamar yaya?
Gwamna mai mulki, gwamna mai ci, abin da demokradiyyar mu ta wannan zamanin ta zo da shi, shi gwamna shine chief security a jiharsa, kuma shi gwamna shine uban jam'iyya a jiharsa. Kar ka manta an je an masa karfa karfa, an ƙwace masa jam'iyyar tasa da ya ci gwamnati da ita. Ba shi da jam'iyya yanzu haka, tasa ta PDP ba a hannunsa take ba a jihar. Wannan dalilin ne ya sa 'yan takarkarinsu ya nema musu jam'iyyu, ya tsaye da su a wata jam'iyya ta APP, kuma Allah ba su nasara suka lashe zaɓukansu a duk adawar da ake masa, a duk babu hukumomin da aka saka ɗin. Saboda me? Talakawan jiha suna tare da shi, talakawan jiha suna son sa. A'a, wani fitinannen mutum ne, shaidani, shi kaɗai ne yake so a'a sai an bankare, sai ya rusa, sai ya karya jihar. Saboda ba komai ba ne, kasuwanci ne na siyasa ake yi. Ana so a murɗe jihar ne, a dawo da ita jam'iyya mai mulki ta ƙasa, a ce yau jam'iyyar ta koma cikin wannan jam'iyya mai mulki ta ƙasa. Wannan shine kawai.
Amma wanda kake zargi shi ma faɗan jam'iyyar nan ta adawa ta PDP ne, kuma kake irin waɗannan kalamai a daidai wannan lokaci.
Ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne.
To me yasa?
Ba ɗan jam'iyyar PDP.
Har yanzu fa bai ayyana cewa ya fita
Ba ɗan jam'iyya, ai ba sai ya ayyana ba. Tunda har wata jam'iyya mai mulki wadda ba jam'iyyarsa ba ya murɗa mata zaɓe, ya ba ta zaɓe kafin ya bar gidan gwamnati a jiharsa, ta ɗauki mukami na minista ta bashi, ya zauna a cikin federal cabinet. Ai batun magana yana jam'iyyar PDP, kai dai ka ce kawai ana kasuwanci, ana yi wa kasuwanci mai ita jam'iyya mai mulki wajen ƙoƙarin ruguza adawa a Najeriya. Ai lalata demokradiyya suke, ba wani abu suke ba. So suke su ɗorar da kama karyansu. Ai yanzu kusan a zahirance ma babu adawa a Najeriya, saboda in ka kula ai ga wanda suke adawar masu ƙarfi a adawar an saka su a cikin aljihun gwamnati, da su ake tafiya a gwamnati, sannan suna ƙoƙarin kakkaɓo shugabancin jam'iyyar masu saka shi a cikin gwamnati.
Amma Comrade, a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci fa, waɗansu suna ganin cewa idan ana so a aiwatar da gwamnati mai inganci kuma wadda ya kamata a al'umma su ga cewa ana tafiyar da ita yadda ya kamata, dole sai an sanya waɗansu mutane waɗanda ba sa cikin jam'iyya ko kuma 'yan jam'iyyar adawa, an gayyato su domin a dama da su, domin su bayar da gudunmawarsu tare da Kamar jan hankalin gwamnati in za ta yi wani abin da bai dace ba.
Kaga babu demokradiyya a nan ai.
Baka ganin dan an jawo shi wannan Nyesom Wike, baka ganin cewa kamar demokradiyya ce ta fara samun gindin zama a Najeriya da kuma daidaito da ake samu a siyasar Najeriya?
Malam Saifu, na maka magana. Kasuwanci ake yi.
To kamar yaya?
Ya murɗa zaɓe, ya ba wa jam'iyya mai ci, saboda haka an biya shi. Kuma har yanzu ta ƙarƙashin ƙasa ana zargin kamar yana ma aiki ne wajen ruguza adawa a Najeriya. In ba shi ɗin ba, ka gaya min wani ɗan jam'iyyar adawa, wani mai amfani, wani mai ilimi wanda aka ɗauko shi aka saka shi aka ba shi muƙamin gwamnati. Kar ka manta fa, ministocin da suke ƙasar nan duk ƙalubalanta su ake da sun kasa riƙe offices ɗinsu. Sun kasa, sun gaza. Saboda haka yasa talakan ƙasar suke shan wahala. Wannan shine magana ta gaske.
To amma fa shi a ɓangaren sa an ga irin rawar da yake takawa wajen gudanar da ayyuka a sassa daban-daban na nan babban birnin tarayya Abuja, inda ya yi alkawarin cewa ma malaman jami'o'i sun daina tafiya yajin aiki ko malaman firamare ko dai wani fanni da ya shafi koyarwa, inda kuma a jiya aka ji cewa za a tafi yajin aiki, kuma ya zauna da su ya ce za a biya musu bukatunsu, har ma ya bayar da umarnin cewa da gaggawa kuɗaɗen da ake tarawa a ƙananan hukumomi a je a fara aiwatar da wannan yarjejeniya da suka cimma, wanda hakan ne ya sa aka janye yajin aikin da aka shirya yi a yau Talata. Baka ganin cewa ya kamata a yaba mai a wannan ɓangaren duk da cewa ɗan jam'iyyar adawa ne?
Ka daina kiransa ɗan jam'iyyar adawa. Ina gaya maka, ai mai adawa ba zai shiga gwamnatin da ake ganin ta kasa ba. Babu batun magana adawa a nan. Kuma ka sani, ko kai yau aka ɗauka aka ba ministan babban birnin tarayya, za ka iya ba fiye da shi ɗin.
To kamar yaya?
To duk aikin da ake akwai wani sabo ne? Ka je hukumar ita birnin tarayya ka bincika, ka tona, ka ji yaya meye meye da me yake faruwa. Bajet ɗin gaba ɗaya FCT ma babu shi tun watan 3, babu shi, ya ƙare.
To ina
Ma'aikatan ofis kawai suke zuwa suna dawo, wasu ma ba sa zuwa ofis.
To ina aka kai shi?
A'a, to kai da kake magana cewa wai a yaba mishi, a yaba mishi. Duk tsofin ayyuka ne wannan tun zamanin 'Yar'Adua, wanda sai aka fara da tsohon minista Aliero, Adamu Aliero. Da shi duk aka fara wannan ayyukan, duk ayyukan da kaga ana ta kaddamar da su din. Ba wai aikinsa ba ne sa, ba da wani sabon initiative a cikin birnin tarayya nan da zaka nuna.
To ai Daman ci gaban gwamnati shine idan wani ya sauka wani ya hau ya ɗora a kan inda ya tsaya, domin dai kar a bari kuɗin da aka sa a wancan lokacin ya ƙara kamar suma ko kuma ya ƙara zama ya zama asara. To baka ganin cewa tunda ya ɗora a kan inda waɗansu suka tsaya, ai nan ma ya kamata a ce an jinjina mai da?
Na dai faɗa maka, na ce ko yau kai aka ɗauka aka ba kujerar ministan birnin tarayya, wataƙila ka yi fiye da shi ɗin ma. Wataƙila ka yi fiye da shi ɗin ma.
Kamar
Ba wani sabon aiki ba. Babu wani sabon aiki, duk na ce maka ayyuka ne na baya, kuma kai ma ƙarshen ta abin da za ka yi kenan.
Comrade, waɗansu za su ce maybe ko kana da adawa ko kana da adawa da shi ko kuma kai ma ɗan jam'iyyar adawa ne a wata jam'iyya, shi yasa kake ganin saboda
Babu batun magana, idan gaskiya ta zo a faɗe ta. Magana ta zahiri shi. Ni ba ni da wata alaƙa da shi, ba ni da wata matsala da shi. Illa iyaka dai magana muke tattaunawa na ƙoƙarin cutar da al'ummar jihar da ya bari yake ta ƙoƙari ya yi. A lokaci ɗaya yake so ya zama gwamna biyu. Yana gwamna a Abuja, har yanzu kuma yana so ya zama gwamna a jihar Rivers. To kaga wannan ɗin ai ba kuskure ne ba ƙarami ba. Kuskure ne. Ai wannan abubuwan ya fara, ina ga tun ba yanzu ba ne. Kusan zan ce maka tun daga 1979, tsakanin Muhammadu Abubakar Rimi marigayi tsohon gwamnan Kano da Malam Aminu Kano. An fara irin wannan abubuwan. Su suka ɗauko shi suka kawo shi, sai ya zama suna so sai ya bi umarninsu. Shi kuma yana gana a shi ke da gwamnati, ga abin da ya dace. Aka samu saɓani. Wanda daga ƙarshe kaga ya bar jam'iyyar ma, ya koma wata ya takara. Da har kotu suka kai shi, suka ce ai jam'iyya aka zaɓa ba shi ba. Duk da ma sun yi nasara a kansa, kuma suka zo suka sake kada shi zaɓe. Bai ma samu ya iya zarcewa ba. 1999 an yi, tsohon gwamnan Zamfara Yarima ya kawo mataimakinsa Mahmud Shinkafi. Ko shekara 4 ba a yi ba, ba a yi da daɗi ba. Tsohon gwamnan Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, ya kawo mataimakinsa shugaban jam'iyya mai mulki ta ƙasa ne yanzu haka. Da shi ma ba a ƙare da daɗi ba, ko shekara 1 ba ya tsakani ba. Babu yanda za a yi kayi gwamnati malam, Allah ya maka alfarma kayi gwamna shekara 4 ko shekara 8. Dama ai ba Bari in gaya maka gaskiyar magana. Ƙarya ce da zalunci da ƙoƙarin rufa-rufa ne ya sa ake ƙoƙarin a kawo wani. Yanzu zan gaya maka abin da ya faru a Katsina. Shi gwamnan ma da zai sauka, tafiya sai yi. Firamare ɗan takara suka zo suka yi. Wannan gwamnan da yake kai firamare zai yi, firamare zai kawo shi. Ba batun magana gwamna ne ya nuna shi. Wannan ita ce demokaradiyya. Shi sa na ce maka mun dai aro demokaradiyyar muna yi, amma mu kama karya muke. Alhaji, in kana da gaskiya, in ka ƙare gwamnatinka, duk ɗan jam'iyya mai sayan fom ya siya. A zo ko ku zauna a yi consensus a baro mutum ɗaya, ko kuma a ku zo a yi primary election. Ai ya faru a Borno. Ya faru a Borno. Primary election aka yi. Wanda suka fi wannan gwamnan da yake ci kuɗi ma suka fito. Amma daga ƙarshe ya kada su. Ya zama ɗan takara. Kuma kana ga tsohon gwamna wanda shine mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, in ya koma jiharsa haka yake sunkuya gwamnan. Yana cewa mai gidansu ne yanzu. Abin da jam'iyya ta ba da dama kenan. Shi gwamna shine uban jam'iyya a kowace jiha. Wannan rikicin ya faru a Zamfara ai. Lokacin da shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya bar jam'iyyarsa ta PDP ya kawo, ya dawo jam'iyyar APC. Sai aka ce shi tsohon gwamnansu na farko din ya faɗa, Yarima, ya ce ai gwamna shine uba a jam'iyya. Su Abdulaziz Yari, su Kabiru Garba Marafa suka ga ba zai yi su su bi shi ba. Ya za a yau ya shigo jam'iyya dan yana gwamna, su tsofin 'yan jam'iyya da su aka kafa jam'iyya? Ka san ita kusan ina jin a Zamfara ma aka fara yi mata ma congress ita jam'iyyar APC. Kafin aka je a Lagos aka yi convention aka zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa. A Zamfara aka fara mata convention. Sai suke ganin, ya za a yi wa daga zuwan mutum sai a ce kuma yau shine ubansu a jam'iyyar. To tsarin jam'iyyun ne na wannan demokaradiyyar tamu shine ya ba da damar haka. Shi gwamna shine uba. Saboda haka yasa ko baka ƙaunar wannan mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, sai ka yi respecting ɗinsa lokacin da ya tafi ya zama sanata. Duk lokacin da ya zo jiha sai ka ga yana sunkuyawa. Har 'yan jaridu sun daɗe suna masa tambayoyi. A ya kai tsohon gwamna, kai ne mai gidansa? Yaron ya ce a'a, ai shi shine mai gidanmu. Kuma ya tabbatar wa duniya bai taɓa sa masa baki na ɗawa ne kwamishina, sawa na a ciyaman, ko a yi min alfarma ka yi abu kaza, bai taɓa yi ba. Ya dawo ya zo ya aikinsa a nan a Abuja yana sanata. Har Allah ya kaddara ma yana da rabo, bayan an juyo tenuwa aka ɗauke shi ma ya zama mataimakin shugaban ƙasa. So kaga wannan ai zan ce maka kaman kusan kyakkyawar niyyarsa ko kyakkyawar zuciyarsa na abin da ya shuka ne Allah ya ɗaga likafarsa ya sama. To amma ina gaya maka, kaga wannan shure-shuren mutuwa yake a siyasance, ina gaya maka. Ba inda zai je, ina gaya maka. Kuma ba zai taɓa yin nasara akan wancan ba. Saboda talakawa suna tare da shi, kuma menene zalunci ne a zuciyarsa, ba wani abu.
To amma gwamnan da ya ja zaransa a jihar tsawon shekaru har ya kammala mulkinsa ya kawo mutum ya ɗora, za a ce al'ummar da yake wakilta ko yake jagoranta a wannan jihar ba sa son shi, comrade?
Alhaji, zamani ne. Ita demokaradiyyar da ta zo ai ba mulkin gargajiya ba ne. Cewa aka yi in ka yi shekara 8, in ka yi shekara 4, ko ka sake tsayawa a zaɓe ka, ko in za ka iya bari ka bari a zaɓi wani, ko kuma Allah ya sake baka dama aka zaɓe ka, ka yi shekara 8, tafiya za ka yi, wani ya zo. Babu wani provision a tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya ce tsohon gwamna ko tsohon shugaban ƙasa zai sa baki a harkar gwamnati. Babu. Babu. Tun da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya handing over ya tafi, ina ga bai wuce sau biyu an gayyace shi taro. Akwai taro na ƙaddamar da littafi da aka yi, Femi Adesina ya yi masa, aka zo fada shugaban ƙasa aka ƙaddamar. Akwai taro da aka yi na Council of State wanda bai ma jima ba a baya-bayan nan. Wannan abu biyu shi ya kawo shi Abuja. Tafiyarsa ya koma ƙauyensu, yana can a ƙauyensu yana zaune a gidansa.
Kamar a rashin tsoma baki a harkar gwamnoni ko kuma in ce jagorori waɗanda suka yi nasu lokacin suka tafi kuma suka kawo waɗansu suke gudanar da mulkinsu. Shin hakan yana nufin dattako ne ko kuma a'a yana nufin cewa ba su da ƙarfin da za su ja da waɗannan waɗanda suka kawo, ko kuma a'a tsallar tsananin sanin doka ne da ƙa'idojin dimokuraɗiyya ya sa ake samu?
Duk mai ilimi, duk mai hankali, duk mutum da yake da tawari'u ya san ya yi nashi, Allah ne ya bashi. Ya gama.
Kuma ka janye wannan kalamin, mutum ya gama ya kawo wani. Ba wani wanda ya isa ya kawo wani. Ai mulki na Allah ne, Allah yake ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. So da haka Allah ya kawo na bayansa. Wannan shine abin da zaka dinga faɗa. Saboda haka mai ilimi da tunani da hankali ba abin da ya shafe kuma da harkar gwamnati, illa iyaka in an nemi shawararsa ne. Mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, ai shi bai ma gama tenuwarsa ba aka kada shi, yana ƙoƙarin yayi tenuwa ta biyu aka kada shi. Tunda aka kada shi ya tafiya sai ya koma gefe ya zauna. In ka gan shi fada shugaban ƙasa, ko shugaban ƙasa ya gayyace shi, ko yana neman wata shawara a gare shi, ko kuma ana so a tura shi wani special assignment a ƙasar waje. Kusan tsakaninsu da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari abin da ya dinga faruwa kenan a wannan tsawon shekara 8 ɗin. Kusan sai ya zama ma ba wani a tsofin shugabannin ƙasa wani mafi daraja ma kamar mai girma Jonathan. Kusan za ka ga duk wani abu da ya faru, rikice-rikice da aka dinga yi a nan ƙananan ƙasashenmu na Afirka nan, kusan duk shi aka dinga tura wajen samun maslaha. Shi aka tura Mali, Burkina Faso rikici an tura shi, an yi zaɓe a ina ne shi aka tura shi, abin da ya faru na Gabon an tura shi. Duk wani abu wanda ya taso za a ga nan da nan sai ga an tura shi. Alhaji, wannan shine darajarka, ka koma gefe. In wata fitina ta taso ko in wani abin neman shawara ya taso, sai a neme ka, sai ka zo sai ka ba da shawara. Wannan shine gaskiyar magana, in dai gaskiya ake so, in dai demokradiyya kuma ake. Amma in kama karya ne da kuma danniya da zalunci, to wannan kuma shine kayi ka gama kuma kana so dole sai ka zo ka tilasta wani ya yi san ransa. Ya shi Wike da yake gona a Rivers, waye murɗa shi, waye juya shi, waye sa shi ya yi gabas ko ya yi yamma ko ya kudu ko ya arewa? Ina zaɓensa aka yi. Da ya gama ya tafi, me yasa ba zai bar wanda yake kai ya ba? A wannan ɗin gaskiya ba demokradiyya ba ce. Na ce maka kawai kasuwanci ne, somu-somu ne na ya za a murɗe jihohi a mallakawa ita jam'iyya mai mulki, don mai hangen da suke na kasan ba abin da ya damu shugabannin ƙasashenmu na Najeriya wanda ya wuce tunanin zaɓen gaba. Ba mu da wani focus, ba mu da wani stated goals ko objectives. Za a cimma kaza economically, za a cimma kaza politically, za a cimma kaza a security wise, za a cimma kaza abin da ya shafi na ci gaban ƙasa, gine-gine da hanyoyi da sauransu. A'a, a'a, ya zan zarce? Kullum tunanin kenan. Ya zan zarce? Ya zan kawar da wani? Ya zan kawar da waccan matsalar? Waye zai ban matsala? Ya zan ture shi gefe? Ya zan raba shi da gwamnati? Ya zan raba shi da mutane? Wannan shine magana ta gaskiya abin da ake a Najeriya.
To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da muke da Comrade Abubakar Baffa, shugaban kamfanin Mirwa Motors da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne akan turka-turkar da take jihar Rivers. A daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, za mu je hutun rabin lokaci, alabashi in mun dawo shirin zai ɗora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa da Comrade Abubakar Baffa, shugaban kamfanin Mirwa Motors da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tsohon ɗan takarar majalisar wakilai wato a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar nan ta NNPP. Kuma muna tattaunawa ne da shi akan rikicin da ke jihar Rivers, wanda a yanzu shugabanni da ƙusoshi da masu ruwa da tsaki suke ta kiranye-kiranyen cewa a samu daidaito a jihar Rivers domin ɗorewan zaman lafiyar jihar. A daidai wannan gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara komawa cikin shirin kai tsaye inda muke tattaunawa da Comrade Abubakar Baffa. Comrade, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Malam Sefa.
Ka koro muka je hutun rabin lokaci. A mu kalli wata gaba, a gwamna Siminalayi Fubara ya bayyana cewa a mafiya lokuta ya sha zuwa ya durƙusa ya roƙi Nyesom Wike akan cewa da Allah ya zo ya haɗa kai da shi a samu zaman lafiya a jihar Rivers domin al'ummar jihar su samu dukkanin abin da ake buƙata na roman dimokuraɗiyya, ba wai su kama rikice-rikice a tsakaninsu ba. A wannan durƙusawa da ya je ya yi, Da me za ka misalta ta a mahanga na jagoranci da shugabanci?
To, ka san an ce wai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Duk mutumin da yake bibiyar ka da shari, don kuma kana ƙoƙarin ku samu maslaha da shi don kana hangen al'ummar da suke bayan ka, wannan ɗin ba laifi ba ne. Shi kawai illa iyaka abin da zan ce maka, shi ka san shaiɗan, shi kaɗai ne ba a sulhu da shi. Da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sulhu alkhairi ne. So amma shaiɗan shi ne kaɗai wanda ba a sulhu da shi. Duk mutumin da ya ƙi yadda a yi sulhu da shi, kaga shaiɗani. Kuma in ba shaiɗan ba, an yi zama da kai na sulhu, manya sun yi magana, an sulhunta, an zo Abuja an sulhunta, amma har yanzu kullum kana nan kana ƙirƙirar sabon fituntunu. Kaga ai ni babban abin takaici na, abin ciwo ma da yake ɓata min rai, irin wasa da ake yi, an maida kotunanmu yanda ka san kamar irin kamar wasan dandalin dirama. Haka aka maida kotunanmu. Ko da yake ita ka san ita kotu abu ce wadda in ka je ka kai kuka, ka nemi buƙatar ka, in ta duba yiwuwar ta yi maka sai ta yi maka. Amma yanda 'yan siyasan mu suke wasa da al'amarin shari'a da doka a ƙasar nan, gaskiya akwai abin takaici a cikin al'amarin, akwai abin kunya a ciki. Kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne, naƙasu ne a gare mu da muke ƙoƙarin cewa a yi haƙuri demokaradiyyar nan ta tabbata. Amma kullum wasu suna cin ƙafar demokaradiyya ta hanyar amfani da taka dokoki, ta hanyar amfani da jami'ai, ta hanyar amfani da hukumomin shari'a. So wannan ɗin ba ƙaramin kuskure ba ne. Babu yadda za a yi gwamna mai kai, bari in gaya maka wani abu. Kusan a Najeriya ba jihar da ake zaman lafiya sama da jihar Rivers. Babu ita. Ka gaya mu wata fitina da ka sani ana a jihar Rivers. Ka gaya mu yau talakan da ya protesting cewa baya son gwamnan Rivers. Yana musu aiki, suna son gwamnansu. Misali zan gaya maka, an ce duk jami'an su ƙaurace masa, su ƙaurace wa harkar zaɓensa, kuma suka ƙaurace masa, kuma ya zo ya yi zaɓensa lamun lafiya, ya rantsar da gwamnoninsa. Kuma wani abin tir, abin Allah wadai, aka yi amfani da hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Wai gwamna ake bi, gwamna ake bi ana fesa masa tear gas alaji. Gwamna mai ci zaɓaɓɓe, talaka ya zaɓe shi, yana zaman lafiya da talakansa, yana musu aiki. Wai gwamna ake bi. Ai ko wannan ya isa ma ita federal government ta ji kunya. Shi wanda yake ƙafafa shi mai gidansa ne ya ji kunya. Su hukumomin masu ji kunya. Ai ko yanzu ma borin kunya ne ya sa wai aka ce hukumomi jiya ne ko shekaran jiya wai sun koma sun janye wai jami'an tsaron da aka tura sakatariyoyin local government, wai an janye su. Wannan abin tir ne, abin Allah wadai ne, abin kunya ne ma a demokaradiyya da wannan suna disgracing ɗinmu ne a idon duniya. Wannan suna ƙara zubar da darajar Najeriya ne a idon duniya.
Amma Comrade, kamar ana gobe zaɓe an samu sanarwa, musamman ma ita gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar ya bayyana cewa akwai waɗansu da suka yi yunƙurin zuwa su kame ofishin zaɓe da ke faɗin ƙananan hukumomin jihar inda za a gudanar da zaɓe, inda a tsakar dare aka sanar da shi kuma ya zo ya duba ya ga wai da hannun jami'an 'yan sanda wajen aiwatar da wannan ayyuka, wanda kuma aka ga cewa a wata majiya a rundunar 'yan sandan Najeriya, wanda wato Sufeto Janar na 'yan sanda ya bayyana cewa ba ruwan rundunar 'yan sandan Najeriya a cikin wannan matsaloli da ake fama ko rikicin da ake fama da shi a jihar, inda ma ya yi kira ga gwamnoni da su daina furta irin waɗannan kalamai akan jami'an 'yan sanda. Me za ka ce akan wannan?
To shi ne zancen da na maka a baya. Babban kuskure ne a ce ita hukumar 'yan sandan ƙasa ita kaɗai ce take da haƙƙi a kowace jiha akan abin da ya shafi harkar tsaro. Dalili kuwa shine abu ne abin kunya ga ƙasa mai daraja da martaba a idon duniya irin Najeriya, a ce wai ana amfani da jami'anta wajen musguna wasu don saboda bambanci na jam'iyya, don saboda a'a biyan buƙatar wasu daban. Ba fa abin da ba a yi wa wannan gwamnan Rivers Fubara ba, babu abin da ba a masa ba. Ana gobe zaɓe ma an tada bama-bamai a headquarter jam'iyyu. Da safe ma ranar zaɓe an tada fitintunu, amma da yake su kaɗai suke kiɗansu suke rawarsu, Mutanen jihar Rivers ba su kula su ba. Mutanen jihar Rivers kuma suka bi gwamnansu, abin da ya kawo musu suka ɗauka suka yi amfani da shi, kuma suka zaɓi shugabannin ƙananan hukumominsu, kuma suka ci zaɓukansu. Ai wannan abun kunya ne ma a idan ita kanta jam'iyya mai mulki ta ƙasa da ita kanta gwamnatin tarayya da ita kanta hukumar 'yan sanda, ai abun kunya ne ma a gare su wannan. Kaga ana so a yi amfani da ita hukuma ne ma wajen ƙoƙarin tada tarzoma a cikin jiha.
Amma fa ita hukumar ta ƙaryata cewa ba ta da hannu a cikin wannan abu.
Dama ai kullum haka ake yi, sai dai a zo a ce babu hannu, babu hannu. Amma kai baka ga bidiyo da yake ta gashi na a gidajen talabijin ana bin gwamna ana fesa masa tear gas, kai baka gani ba?
A baya bayan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a kawo zaman lafiya a jihar Rivers ta hanyar waɗannan jagorori guda biyu da magoya bayansu su zo su zauna a teburin sulhu domin a samu maslaha a tsakani. Ya kake ganin tasirin wannan kira na shugaban ƙasa?
To ai zancen gangan ne.
Kamar yaya?
Wasan yara ne.
Ta yaya?
Ai remote control ɗin na zaman lafiyan a hannunsa yake. Ai shi shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa kuma uban kowa ne. Babu batun magana jam'iyya in an zo wannan layin. Wannan ministansa ne. Wannan gwamna ne mai ci. Ya kira su shi da shi ya zauna tsakaninsu ya yi musu tsakani ma. In dai har gaskiya ake so. Lokacin da ake ta rikici tsakanin tsohon gwamnan Kano Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, wa aka yi ta blaming? Mu daga arewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi muka yi ta blaming. Saboda shi muka tabbatar ma ba ma ya so a zauna lafiyar. Jam'iyyar su ɗaya. Wannan fa shi ya gama, wannan ya hau. Kuma shi ya kamata a ce ya kira su ya tsawatar musu, shikenan magana ta wuce. Amma wannan dai yaudarar mutane ne. Yaudara dai da zancen banza, kar a ce wai shugaban ƙasa bai yi magana ba. Shi ke da remote control ɗin na zaman lafiya a jihar Rivers. Ya kira su yau ya ce ya bar wannan abun, shikenan an bari. Ba wani mutum da ya isa ya tanka shugaban ƙasa, babu. Minista ko gwamna ne zai tanka shugaban ƙasa? Babu.
To baka ganin cewa shirye-shiryen da shugaban ƙasar yake yi shine ma ya fara da kira cewa ko buƙatar a kawo daidaito a tsakaninsu domin wanzar da zaman lafiyar?
Wai shirye-shirye. To me ya shirya? Yana nan yana kallo an da shugabancinsa aka ci zarafinsu, aka yi amfani da hukuma ake cin zarafin gwamna. An zaɓi gwamna zaɓaɓɓe, talaka yana zaman lafiya da su, yana musu aiki, suna son sa. Aka sa hukumomi suke fesa masa tear gas. Aka sa aka kulle masa menene sunanta, majalisar dokokin jiha. Duk dan ƙoƙarin an je wani guri a zauna a ɗige kakakin majalisa, shi ma gwamna a zauna a ɗige shi. Duk fa yana kallo ake, kuma duk da hukumomin ake amfani. Shi sa na ce maka ɗin a wasu gaɓoɓi da dama ɗin muna goyon bayan a ba da dama gwamnoni su yi hukumomin tsaro nasu na jihohi. Kawai tsoron da ake gudun kar irin wannan abun ya dinga faruwa. Da yanzu misali zan gaya maka, in a ce yau akwai state police, me kake tsammanin zai faru tsakanin su da 'yan sandan ƙasa a wannan abin da ya faru a jihar Rivers? Ka gaya mu me kake tsammani zai faru? Ai sai dai magana yaƙi kuma. Ina gaya maka, akan son zuciyar mutum ɗaya za a zo a yi kuma yaƙi, a zo a kashe jami'ai, a kashe talakawa.
Kamar wannan namijin ƙoƙari da gwamnan jihar Rivers ya yi a daidai wannan gaba, wanda ya take ya ce sai an gudanar da zaɓen da aka ce ba za a yi ba, kuma sai gashi ya sauya wa dukkanin 'yan takararsa jam'iyya, kuma daga ƙarshe su ne suka zo suka samu nasara. Kamar kana ganin cewa idan kowane gwamnoni na jihohi suka yi koyi da irin wannan namijin ƙoƙari da gwamna Fubara na jihar Rivers ya yi, ba ka ganin cewa za a samu daidaito kuma za a daina a wannan abin na ƙarfa-ƙarfa ko kuma na cewa siyasar ubangida, tunda ni na naɗa ka ni zan baka umarni?
Ai na ce maka janye magana, shi ya naɗa shi, ba wanda yake naɗa wani. Talakawa ke zaɓe, Allah yake ba da wanda ya so. Ba magana ya naɗa shi. Tsohon gwamna da gwamna mai ci, kawai ka tsaya magana a nan. Duk in ka ji wacce magana wani na naɗa ka, to zalunci ne. Azzalumi ne kaɗai ya gama gwamnati shekara 8 yake tunanin wanda ya zo ma ya juya shi.
To idan
Yanzu ai misali zan baka. Gonan Jigawa da ya sauka, ai mataimakinsa ya kawo. Ko in ce mataimakinsa aka zaɓa. Tun da kake ka taɓa jin wata ta taɓurza ko kuma wata hayaniya tsakanin tsohon gwamna da gwamna mai ci? Ai kusan abin da ya faru a jihar Rivers yana da kamanceceniya da Abin da yake da akwai a yanzu a Jigawa, tsohon gwamnan Jigawan da ya sauka shine babban ministan tsaron Najeriya a yanzu. Don me yasa shi ba zai ce zai je can sai ya juya gwamnati sai abin da ya ce gwamna zai yi? Don me yasa shi ba zai haka?
Amma to a ganin ka, kamar yadda na tambaye ka cewa a wannan yunkuri da shi Fubara ya yi na jihar Rivers, kana ganin cewa zai zama 'yar manuniya ko kuma zai zama kamar hannunka mai sanda ga sauran jagororin da suke tunanin yin abin da shi tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin ya yi?
Misali zan baka, ai da yake abu ne na ce maka na zalunci, kuma na ɗauko maka tarihi tun daga 1979 zuwa 1999 zuwa a 'yan baya-bayan nan 2015, tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da tsohon gwamnan Kano mai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da aka yi ta takurzan ba a rabu ba, ba a rabu ba. Kuma ka gaya min, Gandujen baya yayi ko gaba yayi? Kar ka manta Gandujen shine yanzu shugaban jam'iyya mai ci ta ƙasa ma baki ɗaya.
Mu koma baya, ka yi maganar cewa kamar ƙarshen shi tsohon gwamnan ne ya zo, shi ya sa kamar yake ta waɗannan shure-shure wanda baya hana mutuwa. Amma kamar ta yaya ka gano cewa a ƙarshen shi ne ya zo a siyasance, shi ya sa yake irin waɗannan abubuwa?
Ai ka ce ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma yake ƙoƙarin ya rusa jam'iyyar PDP a jihar Rivers. Kaga ai daga nan magana ɗan jam'iyyar PDP ne ma babu ita. Na biyu, ka ce ɗan jam'iyyar PDP ne, ya karɓi minista, yana cikin federal cabinet a gwamnatin APC. Na uku, da hannunsa dumu-dumu ana zargin ma wanda ya yi shugaban kwamishina na zaɓe na jihar Edo, ana zargin cewa ma cousin ɗinsa ne, ɗan uwansa ne. Kusan ana zargin kusan dalilinsa aka kai shi jihar Edo. Kuma kar ka manta, in ka ji kalamansa da ya yi ta yi a gidajen midiya, da shi aka yi karfa-karfa aka ƙwace jihar Edo ta koma hannun APC. To kaga batun magana ka ce wai ɗan jam'iyyar PDP ne, babu ita nan.
To wannan shi yake alamta cewa ƙarshen shi ya zo kenan.
Ina zuwa ne, zan kawo ka ai Zan kawo ka ai. Ka sani daga wannan zai nuna maka a yanzu ba shugaban ƙasa ne ma bane shi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ba primary election suka shiga ba aka kada shi? Yanzu ka gaya min nan gaba me ya isa ya ce ma zai tashi tafi kusan nan, kuma me zai nema? Misali, ka kaddara a ce zai iya dawowa takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar APC da yake cikin gwamnatin ta zai tsaya takara, ko a jam'iyyar PDP da yake ƙoƙarin ya ruguza ta, yake ƙoƙarin a dinga ƙwace mata jihohi da hannunsa, ta a cikin jam'iyyar zai fito takara? Shi yasa na ce maka somu somu ne na mutuwar siyasarsa ya same shi.
Amma Comrade fa, a daidai wannan gaba mun sani cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayyana cewa idan mutum ba shi ne ya ce ya fita daga jam'iyya ba, ko uwar jam'iyya ta rubuta takarda ta ce ta fitar da mutum daga jam'iyya bisa dalilai kaza, dalilai kaza, shi ma sai wanda aka rubuta wa ya amince. In bai amince ba, yana da damar zuwa kotu domin ya ɗaukaka ƙara akan cire shi da aka yi. A daidai wannan gaba, tunda bai bayyana cewa ya fita daga jam'iyyar ba, kana ganin ya kyautu a ci gaba da cewa ba ɗan jam'iyyar ta PDP ne ba?
Ai aka ce a turanci aka ce "Action speaks louder than words." A aikacensa za ka karanta shi, a aikacensa za ka kalle shi, a aikacensa me shi. Kai yanzu baka isa ka dangana shi da ita jam'iyyar PDP din ba. Don ka dangana shi da ita ma za ka ji eh, a jam'iyyar PDP ya yi gwamna, amma kamar yadda kake ikirari, eh, bai ayyana cewa ya fita daga PDP ba, bai ayyana cewa ya shiga jam'iyyar APC ba, amma ka sani a cikin federal cabinet yake na APC, kuma ka sani jam'iyyar APC yake wa aiki. To me matsayinsa a aikacensa? Me matsayinsa a aikacensa? Ka kalle shi a aikacensa, me matsayinsa? Ai zahiri ne, babu maganar wani abu a ciki. Na ce maka ni bai dame ni ba, ba abin da ya haɗa da shi, ban san shi ba, da wata alaƙa da shi, amma magana ce ta gaskiya, magana ne kuma na zalunci da yake ƙoƙarin ya yi. Yana gwamna a Abuja, dole sai ya zama gwamna a Rivers, sai ya zama shine remote control na jihar Rivers. Kaga wannan ba daidai ba ne.
To amma Comrade, mu ɗan koma baya kaɗan, ka yi magana a kan fannin shari'a wanda ake maida su kamar a ciki baibai baya da ƙura misali. Ba ka ganin cewa rashin kamun kan Fannin shari'a da kuma tsayawa tsayin daka akan gaskiya da rashin kwaɗayi duk shi ya jawo musu waɗannan abubuwa ko waɗannan kalle-kalle da ake musu, saboda sau da yawa ana zargin su cewa daga an ɗan a kamar watsa musu a goro sai su je ɗiba, daga nan kuma shikenan sai kamar azargiyar da aka yi sai ta kama su a wuya, sai su rasa yadda za su yi su kuɓuce.
To wannan ɗin ka san duk zargi ne kamar yadda ka faɗa. Ita kuma dama a Hausance an ce shari'a saɓanin hankali. Kuma a zancen da na fara maka a baya, ita kotu idan ka kai ƙara ko ka je ka nemi a baka court order don abu kaza abu kaza, hujjoji take buƙata. In ka kawo mata hujjoji ka gamsar da ita, to za ta baka dama a kai. A wani ɓangaren ba za ka ɗora wa ita hukumar shari'o'i ɗin laifi ba. Kuma duk wani abu da za ka faɗa a kansu zargi ne ai. Zargi ne. Amma ka sani a zahirance aikinta take. Yanzu misali zan baka, sai ya zama gida ɗaya muke zaune ni da kai. Sai nake so ta bakin gate apartment ɗina yake. Sai nake so a gaban apartment ɗina ina so in tona soak away. Soak away kai kuma ta nan kake wucewa da motar ka. Idan ka tafi ka kai ƙara kotu ka nemi court order a dakatar da ni, za a dakatar da ni. Za a dakatar da ni. Babu batun magana wai sai ka zagaya ta bayan gida ka yi wani abu. A'a, ka ba da hujja hanyar ka ce zan tone. Kuma in ka ajiye motar ka a waje za a iya sace ta. Ya rage nawa ne in ɗauki lauyoyi mu je kotun, ni ma in ba da hujjoji na, guri na ne, mallaki na ne, kai kuma hanyar ka ce, watakila in iya ka da kai in zo in yi buƙata ta. Wannan shine magana gaskiya. Amma kamar abin da ya faru na jihar Rivers ɗin misali na so na baka, kusan tufka da warwara aka dinga yi. Shi sa na ce maka 'yan siyasar mu suna amfani da kotuna wajen wasa da shari'o'i, wajen wasa da hankalin mutane, a'a wajen cimma muradansu na buƙatarsu na son zuciyarsu. Wannan shine maganar gaskiya. Amma na gaya maka duk mutumin kirki, duk mutumin da misali ya fito a cikin jiharsa, Allah ya ara masa lokaci ya gona a jiharsa, to fa ƙoƙari yake kullum ya ga jiharsa ya za ta ci gaba. Ba wai dan kayi gwamnati ka gama ba kuma kake ƙoƙari sai dole wanda ya taho shi sai kayi ƙoƙarin juya shi. To ma meye ma buƙatar ka? A'a, duk kwangilolin da za a bayar kamfanoninka kake so a ba, abokananka kake so a ba, a'a percentage ɗin da ake karɓa na kwangila ne kake so ana baka, a'a meye ne buƙatar ka, meye ne tsakani da Allah ne, meye buƙatar ka? Alhaji, wannan shine dalilin da yasa kusan babu ma ci gaba a ƙasar nan. Irin wannan harkar ubangidanci. Ubangida ɗin ya kawo ka ne don me kasuwa zai da ka zama gwamna, so duk wata kwangila mai tsoka shi zai ce ba ne, a'a ga kamfaninsa a bashi. Wannan shine magana gaskiya. Ga wannan ɗin zalunci ne. Zalunci ne, magana ta gaskiya. Demokaradiyya ake, haƙƙi ne na talaka. Talaka ya zaɓi wanda zai masa aiki. Yau in gwamnan Rivers ɗin nan ya kasa abin da mutanen jiha suke tsammani ya musu, za su iya kada shi a zaɓe. Ai ba wai jam'iyya ɗaya ba ce kaɗai da dama a cewa ne ya kawo ka, a'a. Shi sa na ce ma Allah ne yake kawo mutum. Ai akwai jam'iyyun da suka yi takara a jihar, kuma me ya faru? Kada su aka yi misali. So yau inda Allah ya ara wa ita jam'iyyar APC ta ci jihar Rivers, kaga da shi babu wannan maganar. Bai isa ya koma ya ce shi ya yi gwamna ya gama ba sai ya juya wancan jam'iyyar da ba tasa ba. Daidai ba ne wannan.
Comrade, kai ɗan siyasa ne kuma har yanzu kana cikin siyasa, tunda ma ka yi takara a jam'iyyar NNPP a matsayin ɗan majalisar wakilan tarayya. Ba ka ganin cewa a daidai wannan gaba irin waɗannan batutuwa za su iya biyowa ta kanka, ka tsinci kanka a irin waɗannan turka-turka, kuma a rasa, ko kuma in ce abin da ake zargin waɗancan shugabanni kuma kai ma ya zo ya faɗa a kanka?
A ni ba na fatan haka. Ai daga farkon da muka zauna na ce maka ko ni ne, inda ni ne ma. Ai inda ni ne Fubara ko, ina mai tabbatar maka da abin da baka tsammani da shi na yi a wannan jihar. Ina mai tabbatar maka wallahi wallahi aka zaɓe ni, talaka ya zaɓe ni. Bari in gaya maka jami'an ma yan kore su daga jihar. Ina mai tabbatar maka, bari in gaya maka gaskiyar magana.
Gabaki ɗaya?
Ina gaya maka ai jiha ta ce. Kai ne chief security, kai Allah ya ba dama, kai al'umma suka yi aminta da kai, suka yadda da kai ka zo ka musu shugabanci. Ba zan yi tolerating wannan abun ba. Bari in gaya maka the same ita jihar Rivers din ya faru zamanin Chibuike Rotimi Amaechi yana Yana gwamna a jihar, suna ta takurza da shi da tsohon shugaban ƙasa, ake ƙoƙarin sai an tsige shi. Amma me ya faru daga ƙarshe? Da ƙarfin tuwansa ya ƙwaci kansa da jami'an, an yanke masa jami'ai, an raba shi da jami'ai, an kwashe shi daga gidan gwamnati. An zo ana so a zauna an sayi majalisa su tsige shi. Amma ka duba abin da ya yi, majalisa ya taka ya shiga da kafarsa, ana da harba masa tear gas, ana jifansa, ana tare shi da 'yan ta'adda, ana kai makami, haka ya shiga. Sandan majalisa ya ɗauka da duka da duka ya da ya tarwatsa majalisa, kuma bai kai ga nasara ba sai da ya har gwamnatinsa ya gama. Alhaji, in talaka ya zaɓe ka, ka bar wannan magana. In ya zama kana da rauni ne, kamar yadda aka yi tasiri akan Admiral Murtala Nyako a jihar kusan daidai wannan lokacin ne Aka yi a jihar Adamawa, aka yi nasara a kansa, aka yi ta ƙoƙarin a kai har assassinating ɗinsa, a yi ƙoƙari a yi an yi ambushin ɗin convoy ɗinsa ma, Allah ya kuɓutar da shi bai mutu ba.
Taraba ko?
Amma saboda Allah bai kaddara masa ba, bai iya ba shi ɗin a siyasance, da yake soja ne ba siyasa ya iya ba, sai da aka yi nasara a kansa.
To wani irin shawara?
Aka kawo 'yan majalisu, aka zaunar da su a nan Abuja, aka je aka zauna aka ɗige su. Kusan wannan gonan da yake ci na yanzu na Adamawa, kusan wannan alfarma ce ta ɗaga likafa ya zo wannan matakin da yake. Don a lokacin ba na manta shi ne kakakin majalisa. Suka tsige gwamna da mataimakin gwamna Bala Ngilari, suka tsige shi ya zama acting gwamna a wancan lokacin. Kafin tukunna aka tafi kotu, aka yi ta shari'a, har aka zo dai aka ƙoƙarin warware duka abubuwan na rikice-rikicen da ya zo ya faru, har gwamnatin ma wa'adinta ya zo ya kare, ta shuɗe, aka yi wani zaɓen.
To amma Comrade, wata shawara za ka baiwa irin waɗannan gwamnoni da suke da turka-turka da waɗansu da suke cewa su ne suka ɗau nauyinsu, ko kuma waɗanda suka sauka kuma suka ɗan samu dama, ko kuma kawo waɗanda suka hau waɗannan mukami, akan irin waɗannan turka-turka da ake samu a tsakaninsu?
Na farko, talaka zan fara ba shawara.
Na'am.
Duk mutumin da ya gwamna ya ɗauko mataimakinsa ko ya ɗauko wani a jam'iyyarsa, ya tilasta ya hana 'yan takarar da ake ga suna da nagarta a cikin jam'iyyar, ya kawo aka tsaye da shi a wannan jam'iyya, to ni talaka nake ba shawara ya yi ƙoƙarin ya ga ya kada wannan gwamnan da shi da wanda ya kawo, in dai har yana buƙatar a taimake shi, in har yana buƙatar a masa aiki a jiharsa. Na biyu, su gwamnoni da suke kai a yanzu na yanzu su yi ƙoƙarin kamar abin da ya faru a jihar Borno. Wannan mataimakin shugaban ƙasa na yanzu da ya zauna ya duba a cikin cabinet ɗinsa na wancan lokacin, ya duba kwamishinonin, wane ne wanda yake da nagarta, an auna shi, an yadda da amanarsa, shi aka zo aka tsayawa. Ga masu kuɗi suna ba da har miliyan 3 an sai ƙuri'a ta zaɓen fidda gwani a jihar Borno a wancan lokacin. Amma da Allah ya tashi ikonsa, Allah ya duba kyakkyawar zuciyar shi Kashim Shettima, ya kawo wannan ɗan takara aka ba al'umma, kuma ya tsaya yake musu aiki haikan. Na biyu ya faru, na sake baka misali a jihar Katsina. Gwamna in ka gama ka ba 'yan takara guri su zo su gwada, duk wanda aka zaɓe shi ya zo ya zama gwamna. Yanzu tun da gwamnan Katsina ya tafi, ka taɓa jin an ce maka Aminu Bello Masari ya taɓa zuwa jihar Katsina ya yi wata magana akan wani abu? Ni tun da nake ma so ɗaya na taɓa gani an yi wani taro na stakeholders akan security challenges da suke fuskanta a jihar su. A nan ne na ga an nuno shi a TV. A nan ne na taɓa ganin shi ya je jihar ma. Ba abin da ma yake kai shi jihar. Yana nan Abuja yana zaman sa, yana harkokinsa. So wannan ita ce magana ta gaskiya. In ka gama ka ba da guri. Amma duk mutumin da wai ya gama yana ƙoƙarin sai ya kawo wani ya dasa, Alhaji, azzalimi ne, azzalimi ne, azzalimi ne, ina gaya maka, azzalimi ne.
To amma wannan kalma, Comrade, ba
Azzalimi ne. Duk mutumin da ya gama gwamnati yake so sai ya tilasta dole wani za a zaɓa, azzalimi ne, kowa ya shi azzalimi ne.
To ba akwai doka ba?
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da zai tafi, hankalinsa ma ya rabu, ya ma rasa wa zai kawo. Suka yi ta kama kama, suka yi ta kama kama, suka yi ta kama kama, suka je suka ɗauko wani rubabbe. Daga ƙarshe wanda ba sa so, wanda suka ƙi ɗin shine wannan Bola Ahmed Tinubu. Ba sa son shi, amma da yake ya iya kansa, haka ya zo ya samu takararsa, ya zo ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka ya samu Muhammadu Buhari tun da ya tafi, kaga na gaya maka taro sau biyu ya zo gayyatarsa kuma aka yi.
Ɗaya littafi aka rubuta na wanda ya aiki da shi, Femi Adesina, ya rubuta tarihin aikin da ya yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya zo aka kira shi aka kaddamar da littafi. Sai Council of State da na ga an zo an yi, an kira shi, an zauna an yi da shi, ya koma garinsu ya zauna. So magana ta gaskiya, duk mutumin da yake da kyakkyawar zuciya, in dai har adali ne, yana gama lokacinsa zai ba da guri ne, kuma in ya tafi ya tafi. Sai lokacin da aka buƙace shi inda wani abu a matsayinsa na kamar uba, ka gane, a matsayinsa ka san ai shi an ce experience is the best teacher. Watakila akwai wani abin da zai shawa mutum kai duhu, ya taho gurinka neman alfarma na ko Shawarwari, ko kuma misali a gayyace shi.
ko shawarwari.
A yanzu misali zan baka tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, ai ya kawo ɗan takara, amma tun da ya tafi kaji ya sake dawowa ya ce wani abu, sai ma ƙoƙari da ake ta kulumbotan a yi amfani da wannan ɗin wajen a ci zarafin mai gidansa. Amma wannan barin gaya ma, siyasa ce, siyasa ce ta ƙasa, national politics ce. Ana so a yi destroying ɗin political career na Malam Nasiru El Rufai ne, sai sa ake so a yi amfani da gwamnan. Shi ko gwamnan da yake na kamar bashi da wayo ya kasa gane hakan, ya ba da kai, kuma ake ƙoƙari a ci mutuncin mai gidansa. Kuma har yanzu sun rasa ta yadda za su zo su kama shi, har yanzu sun rasa ta yadda za su zo su gaya duniya ga ka tsaya ka yi wa mutane aiki, kai ka kasa, kana can kana yawo bin shugaban kasa kullum kana Abuja.
Amma duk wannan zarge-zarge da ake wa shi tsohon gwamnan ba gaskiya ba ne kawai?
Akwai gaskiya a ciki, Alhaji?
siyasa ce?
In ana ma zargin gaskiya, za ka zauna ka tafi lafiya kalau, ko har ka fito kana cika baki? 'Ya'yansa kullum ga su nan suna maganganu a midiya. Duk Najeriya ba Nasiru El Rufa'i ne ya bar gwamnati ya fito ya yi rantsuwa da Alkur'ani, ya yi rantsuwa da Ubangijinsa, ya yi rantsuwar kafara cewa bai taɓa ɗaukan kuɗin jihar Kaduna ba. Ko ka taɓa ganin wani gwamnan da ya haka?
Comrade, saboda yanayi na lokaci, da me za ka rufe a cikin shirin?
To, da abin da za mu rufe da shi ne na wannan. Ni gaskiyar magana akan talaka nake. Akwai yanayi na da ake cewa zaɓen alatsi na uwar mai ƙarya. To abin da talaka, ban san ko kalmar ta yi tsauri ba, abin da talaka ya kamata a ce ya koma yi a lokutan zaɓe, duk lokacin da ya ga an ƙaƙabo masa wani, to ya sani to bayi da wata makoma in an kafa wannan gwamnati. Ya zai yi shi kuma ya yaƙi wannan da ake so a tirsasa masa. Wannan ita ce demokaradiyya. Wannan ita ce demokaradiyya. Kuma tsari da muke da shi na federalism, su ita federal government ta daina ƙoƙarin sai ta shiga ta cusa hancinta a cikin jihar da ba ita take mulki ba. Wannan ɗin ina ganin akwai kuskure ba ƙarami ba. Siyasar da muka aro ta ta America muka ɗauko, federal system ne muka ɗauko. Ka duba za ka ga a America yadda gwamna yake da daraja, kuma ka duba jiha 60 suke, jiha 50 suke da ita, sai a yi gwamnati a ƙare da shugaban ƙasa a shekara 8 baka ji ya yi sa'insa da wani gwamna ba, baka ji ya tura a yi wa wani gwamna wani ƙarfa ƙarfa a jiharsa ba. Ya kamata ita federal government ta dinga mutunta siyasar cikin gida da gwamnoni suke abinsu. Bai kamata a ce tana cusa hancinta ba. Su kuma gwamnoni su yi ƙoƙari su zama adalai, su zama masu adalci akan abubuwa. Kai, duk wannan fa hayaniyar da ake, wallahi ba komai ba ne, rashin local government autonomy. Da yau a ce akwai local government autonomy, ita INEC ta ƙasa ita ce za ta yi zaɓe, wanda shine asali abin da ake. Bari in gaya maka, in aka ce yau INEC ce take zaɓe, gwamna ma bai da daraja.
To a yanzu ba an tabbatar da cewa
Gona bai da daraja saboda delegate yana hannun chairman na local government. Za ka zo ka tarar da jiha, sai ka ga misali za ka ga local government guda 20 ne, sai ka ga ai jam'iyyun adawa su ne guda 18 ko 15 ko 13, guda bakwai gwamna mai ci ma yake da su a jihar. Wannan ya fi faru a shekarun baya, duk mun gani a jihohi.
Amma Comrade, ai an ga gwamnatin tarayya ta bayar da wannan dama na 'yancin gashin kai ga su ƙananan hukumomi. Kuma kana a daidai wannan lokaci ko a daidai wannan gaba kana magana cewa rashin ba su 'yancin kai ne. To yanzu an ba su, me kake tunanin za a tsammata?
Ai ba cinya ba kafar baya ne.
To.
An ce an ba su ne, amma ba a ba su ba. A yau ni abin da na tsammani da kuma na daɗe ma ina faɗa a duniya, daga ran da aka ce yau an ba wa local government autonomy, na tsammaci a cikin wannan satin ko a cikin wannan watan ita federal government za ta yi declaring ɗin gaba ɗaya 774 local government da muke da su na ƙasa, an yi declaring ɗin seat ɗin ya zama vacant.
Muna da director of personnel management, su ne za su yi taking over, kamar yadda in aka yi military coup za ka ji an ce duka director personnel management su taking over kafin a naɗa shugabannin riko. To ni abin da na tsammata ita gwamnatin tarayya za ta yi, inda da gaske take, inda kuma adalci take so ta yi, inda kuma tana so ta taimaki talaka, ni abin da na tsammata za a yi, su wannan director personnel management za su riƙe wannan jihohi din, wannan local government din, tsawon koda kwana 90 ne, wata 3 ya isa a ce INEC ta shirya zaɓe. Saboda INEC ɗinmu ba ko ina za ka kai ta za ta yi zaɓe, saboda akwai kowane local government muna da INEC office, akwai polling unit a ko ina, ana ɗaukan ma'aikata na wucin gadi wanda za a yi zaɓe. Da gwamnati ta so, a cikin wannan wata 3 da ta rusa su, za ta naɗa kantomomi, menene, za ta riƙa su wa'annan da yake ma'aikatan gwamnati ne, su halattattun ma'aikata ne, za a ba su riƙe wata 3 a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe, haga shikenan, nan gaba in sun shekara 3 su kawai da doka ta tanada, wata 6 ko 5 kafin su sauka za a sake wani zaɓe. In aka yi wani zaɓe, sai su handing over a hannun zaɓaɓɓu. To kaga nan idan ka duba area council da muke da su a nan FCT, ai haka ake.
To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci, a nan ne za mu dakata a cikin shirin Najeriya da ɗumi na wannan mako. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin su ya zo muku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu Comrade Abubakar Baffa, sai kuma Abu Ubaidullah ɗan Jummaladan wanda wato ya tace shirin kamar yadda kuka gan shi. Ni da na shirya na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin da me za mu zo muku.